Ce komai ba. Sun ɗauki dogon lokaci suna gyaran gashin tukunna suka kammala. Gefe guda kuma suka koma suka tsaya kawunan su durƙushe a ƙasa. Kowace hannunta riƙe da kum. Gyara zamanta ta yi akan gadon da take tukun daga bisani ta buɗe baki tana mai faɗin, "Kuna iya tafiya, sai na sake neman ku kuma." Ta faɗa tana mai miƙewa daga kan gadon. "Tom, ranki shi daɗe, Allah ya ƙara lafiya." Suka haɗa baki wurin faɗin haka. Tukun suka juya suna masu ficewa daga cikin ɗakin. Tafiya ta yi zuwa bakin madubin da yake maƙale a cikin bangon ɗakin, wanda gefe da gefen sai ke ɗauke da ƙarafa masu adon fulawoyi kalar ruwan zuma, kamar yadda duka kayan ɗakin suke suma. Tsaye ta a gabansa tana mai kallon kanta a cikin madubin. Sanye take da kayan Fulani irin na sarauta. Riga da zani ne farare masu ɗauke da adon ja da koren zare a jikinsu. Sai kafar ta kuma da take sanye da flat farin half cover kwabashu na fata mai ɗauke da adon gashi a jikinsa mai tsananin kyawu. Yayin da kanta kuma ya kasance a buɗe ba ɗan kwali a kai. Sai uban gashin da aka gama gyarawa da aka raba sa gida biyu. Aka kikkitse jelolin suka zubo har kan cikin ta baƙiƙƙirin da su, gwanin ban sha'awa. Fara ce tas kamar a taɓa ta jini ya ɓullo, tana da tsayi tare da ‘'yar ƙiba daidai misali, irin waɗanda ake so mace ta kasance da su. Tana da daradaran idanuwa masu ɗauke da blue black ɗin ƙwaya a cikinsu. Sai siririn hancinta da yake zaune daram akan fuskarta, wanda ba za a kira sa da dogo can ba, kuma ba za a ce masa ɗan guntu ba. Yayin da bakinta kuma ya kasance ɗan tsukur da shi, ɗauke da pink lips a kansa suna ta faman ƙyalli. Ba wata kwalliya ce ɗauke a fuskarta ba, sai kawai zallar foda da ta shafa. Daga nan kuma bata ƙara komai a kai ba, sai suturar da ke sanye a jikinta da suka yi matuƙar zama ɗas da su. Gimbiya Hadiyal kenan. Ya mace ta farko ga Lamiɗan masarautar Fulɗe. Gimbiya 'yar gata wacce ake tsananin ji da ita. Gimbiyar da take da matuƙar izza da kwarjinin irin na 'ya'yan sarauta. Gimbiyar da ta maida tsuntsaye da shanaye abokan rayuwarta fiye da komai a cikin masarautar tasu. Hakan ya sanya har mahaifinta Lamiɗo ya bata sarautar tsuntsaye ta duka masarautar. Limshe idanuwanta ta yi a gaban madubin, fuskar ta ɗauke da sassanyen murmushi. Babu abin da take hange a cikin idanuwanta sai kyakkyawar fuskarsa. Yana aiko mata da sassanyen murmushinsa kamar yadda take ganinsa a duk lokacin da ta so ganinsa, muddin ta kulle idanuwa ko kuma ta kwanta bacci. Ta ɗauki tsayin mintuna 5 rufe da idanuwan tana sakin murmushi. Tukun daga bisani ta buɗe su tana mai sake duban kanta a cikin madubin. Kana ta juya tana mai dosar ƙofar da za ta sada ta da waje cikin takunta wanda yake nuni da ita ɗin wata ce ba sai an faɗa ba. Wani ɗan danƙareren falo ne mai tsananin kyawu wanda aka ƙawata sa da kujerun ƙarafa masu ruwan zuma ta ɓalle cikinsa. Gaba ɗaya bangon falon zagaye yake da adon ja da bulu stara masu tsananin kyau, yayin da daga saman starorin kuma aka kafe wasu haɗaɗɗun ƙwarare da luwade har ma da faifayen kaba kala-kala a kansu. Kallo ɗaya mutum zai wa wurin, ko da bai san sa ba, ya san tabbas ya shigo cikin babbar masarautar Fulani wayanda suke ji da al'adunsu, saboda yadda aka ƙawata ko'ina da kayan ado irin na Fulani. Kai tsaye ta tunkari inda wata farar dattijuwar mace mai kimanin shekaru 50 da ‘yan kai ta kai take. Kishingiɗe take akan tabarmar kaba wacce samanta take ɗauke da lallausar sarrafaffar fata a kai. Sai wasu tumtum da suke ajiye a gefe da gefen shimfiɗar, yayin da ita kuma matar take kishingiɗe akan tumtum ɗin. Ta miƙe ƙafafuwanta duka akan kafet ɗin. Sanye take da kayan Fulani farare kar da su. Sai alkyabba wacce ita ma take ta mahaɗin kayan fara mai adon baƙi sanye a jikinta. Kallo ɗaya za ka yi wa matar ka gane ita ce ta haifi Gimbiya Hadiyal saboda tsananin kamar da suke yi. Riƙe take da wani haɗaɗɗen kofin silba a hannunta wanda cikinsa ya kasance cike danƙam da madarar shanu mai matuƙar ɗumi tana sha. Sai daga can wuraren ƙafafuwanta kuma wata dattijuwar mata ce mai kimanin shekaru kusan 55 a duniya take riƙe da ƙafafuwanta tana ta aikin mammatsa su. Tunda ta hango tahowar ‘yarta ta take ta faman sakin murmushi tana kallon fuskar ta ta ƙaraso wurin da suke. Cire takalmin da ke sanye ƙafafuwanta ta yi tukunna ta hau kan kafet ɗin tana mai zama ta tanƙwashe ƙafafuwanta a kai. Da sauri wannan dattijuwar matar da ke aikin lallatsa ƙafafuwa ta buɗe baki har tana ɗaurar ƙwafawa wurin faɗin, "Barka da fitowa, ranki ya daɗe." "Yauwa, barkanki dai iya." Gimbiya Hadiyal ta faɗa fuska ta ɗauke da murmushi. Tukun ta juya ɓarin da mahaifiyar tata take tana mai buɗe baki cikin sanyi. Bayan ta durƙusa da kanta ƙasa ta ce, "Barka da hutawa, daddena." Janye kofin madarar da ta kai baki ta yi bayan ta ɗan kurɓa ta ce, tukun ta miƙa wa dattijuwar matan nan da take zaune tana matsa mata ƙafafuwanta.
Da sauri matar ta karɓa tana mai ajiye kofin a gefe bayan ta rufe su da murfinsa. Limshe idanuwanta ta yi tana ta buɗe su akan fuskar ‘'yar tata, tukun daga bisani ta buɗe baki fuskar ta ɗauke da murmushi tana mai faɗin, "Yauwa Bello, kyakkyawa, kyakkyawa ta." Tukunna daga bisani ta ɗora da cewar, "Me ɗazu inna wuro ta maki da kika mata rashin mutunci? Ta zo take ce min ba za ta ƙara kula ki ba, ta daina baki labari daga yau, babu ruwanta da ke." Mahaifiyar ta ta faɗa har lokacin tana kallon fuskarta. Zaro idanuwa Gimbiya Hadiyar ta yi tana sakin murmushi, tukun daga bisani ta ce, "Wai haka ta ce maki kenan? Bar ni da ita daddena, ita da kanta za ta zo har inda nake da anjima," ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. "To yanzu kuma sai ina?" Mahaifiyar ta ta faɗa tana kallon ta. "Zan zaga bayan nan ne," cewar Gimbiya Hadiyar tana mai sanya takalmanta a ƙafa. "To a dawo lafiya." Mahaifiyar tata da dattijuwar matan nan suka haɗa baki wurin faɗin haka. Juyawa Gimbiya Hadiyar ta tana mai kama hanyar waje. Tsaye ta daga bakin ƙofa bayan ta fita tana mai kallon ɗirka-ɗirkan shanun da ake shigewa da su ta gabanta. Gaba ɗaya ginunuwa ne irin na Fulani masarautar gare ta. Ko ina ka kalla share yake ƙal, babu alamun datti ko kaɗan. Sai da har ta gama kallon shigewar shanayen nan tukunna ta sauka daga kan daɓen fat ɗin nasu tana mai kama wata hanya ta miƙe ta samɓal tana tafiya. Tafe take tana lumshe idanuwanta tare da sakin murmushi akai-akai saboda yadda take ganin fuskarsa a duk lokacin da ta lumshe idon. Ga kuma yadda take jin daɗin yanayin garin na yau da ya kasance babu rana ko kaɗan. Sai wata irin sassanyar iska da ke kaɗawa tana dukan jikinta. Ta yarda har jelar gashin da ke kitse kwance a kan cikinta suke juyawa. Sai da ta tafiya mai nisa daga cikin gidan sarautar tasu tukun ta ɓulla cikin wani tafkeken wuri wanda yake ɗauke da bishiyu kala-kala a cikinsa. Sosai wurin yake da tsananin kyau saboda yadda aka ƙawata sa da itatuwa iri daban-daban a kuma jere a tsare. Ga wata irin sassanyar iska da ke kaɗawa mai matuƙar ƙamshin ganyaye tana dukan fuskarta. Wuri ne mai matuƙar girma domin kuwa aƙalla idan aka ce mutum ya zagaye sa, a taƙaice zai yi tafiyar kusan awa 5 a ƙafa kafin ya je ko'ina na ciki. Banda sautin kukan tsuntsaye iri-iri babu abin da ake ji yana tashi a wurin. Kai tsaye ta doshi wani wuri da yake daga can daga gaba wanda aka zagaye sa da iccina mai ɗauke da haɗaɗɗun bishiyu a cikinsa. Lumshe idanuwanta ta yi a bakin wurin tana mai sakin murmushi, ba don komai ba sai don kawai sautin kukan abubuwan da ta fi so da ta je na dukan kunnuwanta. A hankali ta fara ɗaga ƙafafuwanta tana dosar cikin wurin bayan ta buɗe idanuwanta. Har kuma lokacin bata fasa sakin murmushi ba. "Shale am tsuntsaye na," ta faɗa cikin zazzaƙan muryarta da matuƙar ƙarfi. Ai ko minti ɗaya bata yi ba da rufe baki, sai ga dandazon tsuntsaye nan da matuƙar gudu sun yo wurin da take, kowanne na kalar kukansa. Tsaye suka yi a saitinta, wasu daga bayanta, wasu kusa da fuskarta, yayin da wasu kuma suke daga saman kanta, kowanne da kalar kukan da yake. Suna yi suna karkaɗa jela da fuka-fukai, alamun suna farin ciki da zuwan nata kenan. Lumshe idanuwanta ta yi cikin tsantsar shauƙin da take ji, tukun da bisani ta buɗe su tana mai sakin murmushi. Kana ta ɗaga laɓɓanta cikin yin ƙasa-ƙasa da murya tana mai faɗin, "Kun san me? Yau akwai babban labari da zan baku. Labari ne mai daɗi wanda ya fi duk na baya daɗi akan Gidaɗo Am." Ta ƙarashe maganar cikin murmushi tana mai girgiza tsuntsayen nan. Take a wurin ko su ma suka ƙara sautin kukansu suna masu ci gaba da karkaɗa jeluna da sauri da sauri alamun farin ciki kenan. Tukun ta juya ta yi gaba, su ma duka suka biyo ta a baya da matuƙar yawansu, sannan kuma kaloli daban-daban. Bata tsaya ba har sai da ta je wani haɗaɗɗen wuri wanda yake ɗauke da ruwa mai matuƙar girma a cikinsa. Tukun ta ja ta tsaya a gaban wata shimfiɗar fata mai ɗauke da tumtum da take a gaban ruwan. Yayin da cikin ruwan kuma ya kasance ɗauke da agwagi kala-kala suna ta faman iyo a ciki. Suna ganin zuwanta su ma gaba ɗayansu suka yo bakin ruwan da gudu suna ta faman yin kuka tare da luma kawunansu a cikin ruwan. Wanda hakan ke nuni da su ɗin ma farin ciki suke kenan. Tukun da ƙarshe kuma sai ga dandazon kaji masu tsantsar kyawu, gaba ɗayansu jikin lukui-lukui da su, sun yi inda take su ma suna nasu kuka. Cire takalmanta ta yi tana mai hawa kan shimfiɗar nan ta kishingiɗa a kan timtim. Da sauri tsuntsayen nan suka marmatso saitin shimfiɗar suna masu maƙalƙalewa a jikin itatuwan bishiyoyin da suka yi wa ruwan da shimfiɗar rumfa gaba ɗayansu. Sai ɗawisu kuma guda ɗaya babbar cikinsu da ita kuma ta haye kan timtim ɗaya wanda yake kusa da wanda Gimbiya Hadiyar ta shingiɗa tana mai ƙure ta da idanuwanta. Yayin da su kuma agwagi nan suka jajjeru a cikin ruwan daga bakinsa.
Su ma cikinsu akwai wata fara da tafi duk sauran kyawu da take a gabansu, sai kuma sauran duka suka hau layi a bayanta. Sai daga gefen shimfiɗin kuma kaji ne jere reras, mazansu da matansu duk sun durƙusa suna kallonta. Su ma a cikinsu akwai wacce take a gaba fara, sai sauran a bayanta a jere. Wato dai wayannan na gaban su ne shugabannin da Gimbiya Hadiyal ta naɗa a cikin iyalan nata, kuma a koda yaushe hakan suke idan har za su gana da ita. Lumshe idanunta ta yi bayan ta ɗaga kai sama tana mai sakin murmushi, yayin da su kuma tsuntsayen nan duka suka yi tsuru tsit suna kallonta. Tukun daga bisani ta sauke kan nata ƙasa tana mai ware idanuwanta akan tsuntsayen nan. Kana ta buɗe baki cikin zazzaƙar muryarta, har kuma lokacin tana sakin murmushi tana mai faɗin, babban wuri ne mai tsananin girma da kyawu. Zagaye yake da korayen furanni masu matuƙar ƙamshi da ƙyalli, yayin da jinsin kyawawan tsuntsaye suka kasance kewaye da wurin mazansu da matansu, kowanne na harkokinsa. Sai sassanyen ruwa fari ƙar da shi yana kwaranya a cikin rami. Zaune yake a cikin ruwan yana ta faman ɗaga sa sama da hannunsa, sannan sai ya watsa su a jikinsa, yayin da ni kuma na kasance zaune a gefen ruwan ina shan madara, idanuwa na a kansa. Ba an kara ba, ban yi tsammani ba sai ji ne an watso min ruwa akan fuska na. Ina ɗago kai don na ga ko waye, sai na ido huɗu da shi a gabana yana sakar min murmushinsa mai tsananin kyawu. Murmushin ni ma na yi masa ina mai ɗaukar yatsata na dunguri dogon hancinsa da shi. Kana daga baya na buɗe baki ina mai cewa, ina son ka gidaɗo na. Murmushi shi ma ya yi min tukun ya sake komawa cikin ruwan yana mai yin nutso ya ci gaba da wankansa ba tare da ya bani amsa ba. Daga nan kuma sai na tashi daga bacci na. Ta ƙarashe maganar idanuwanta akan tsuntsayen. Kaji da agwagin nan, yayin da su kuma gaba ɗayansu suka fara sakin kuka suna masu jujjuya jiki. Alamun suna taya uwar ɗakin nasu farin ciki kenan. Tom, kun ji inda labari na na yau ya tsaya, sai kuma gobe idan na dawo zan ba ku sabon da zan yi yau. Don haka kowa yana iya komawa wurinsa masoyana. Ta faɗa tana mai miƙewa tsaye da kan shimfiɗar. Sosai tsuntsayen suka rikice da ihu suna ta faman shawagi a kanta, wasu har suna dangwalarta da jelarsu. Tukun sai su yi gaba. Su ma kaji juyawa suka yi a gurguje suna masu koma wurin da suke, yayin da agwagi ma suka sake yin nutso cikin ruwa suna ci gaba da harkokinsu. Zira ƙafafuwanta ta cikin tattausan takalmin fatarta, tukun ta juya tana mai sake ɗaukar wata hanyar duk a cikin wurin. Tafiya ta yi tafiya mai nisa, kana ta isa bakin wani farin ruwa da yake wucewa ƙalƙal da shi, yayin da gefe da gefen ruwan kuma wasu irin korayen ciyayi suka masa ƙawanya, ya yi gwanin ban sha'awa. Zama ta yi a gefen ruwan kan cinyayin tana mai cire takalman da ke sanye a ƙafarta, tukun ta zura ƙafafuwan nata a cikin ruwan tana mai karkaɗa su tare da lumshe idanuwa. Kana ta ɗaga labban cikin sanyi tana mai faɗin, shin sai yaushe ne zaka bayyana gare ni? Sai yaushe ne zan ganka a zahiri kai ma ka gani? Na yi iyakar yi na a kanka amma na kasa, sai dai ina so ka sani muddin rai da numfashi suna tattare a gangar jikin Gimbiya Hadiya, to soyayyar kama tana nan daram. Haka kuma muddin zuciya na ci gaba da bugu a ƙirjin Hadiyar, to ka sani ko da yaushe ƙaunarka na sake sabunta ne. Ka matso gare ni ya kai masoyina, ka taho gare ni ya kai abin ƙaunata. Shin sai yaushe ne zan ganka ka ganni gidaɗo na? Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka a zahiri ba, amma na kamu da ƙaunarka a zuciyata. Shin kai ɗin ma ka san da zamana, ko ko ni kaɗai ce nake hauka a kanka? To ka sani, ko da baka san da ni ba, babu wata mace da ta isa ta kasance a gefen ka bayan ni. Har yau ba a halarci wacce za ta so ka ba bayan ni. Mutane na cewa kai ɗin ba mutum ba ne, amma ni na daɗe da sanin kai ɗin mutum ne, kuma na daban a cikin mutanen ma. Ina son ka so ni kamar yadda na so ka gidaɗona. Jikina na bani zan ganka, na kusa na sadu da kai, nan kusa ba da daɗewa ba. Ta ƙarashe maganar ƙwalla na tsiyayowa ta gefen idanuwanta, tukun daga bisani ta ware idanuwanta tana mai sakin murmushi. Kana ta zare ƙafafuwanta a cikin ruwan tana mai miƙewa tsaye. Takalmanta ta sanya a ƙafa, sannan ta sake yin wasu irin korayen ganye har lokacin fuskar ta ɗauke da murmushi. Tsaye ta a gabansu tana mai sanya hannu ta fara bubbuga ganyayyakin. Take kuwa malam buɗe mana littafi butterfly suka mimmiƙe daga kan ganyayyakin masu tsananin kyau kala-kala suna hawa kan jikinta. Dariya ta kwashe da ita ta yadda har sai da sautin ta ya ɗan fito. Tukun ta buɗe tafin hannuwanta duka biyan, yayin da su kuma firfilan nan malam buɗa mana littafi suka hau kan tafin hannuwan nata suna ta jujjuyawa. Zagaye ta fara yi a wurin tana hajijiya tare da sakin dariya mai sauti. Tukun daga bisani ta tsaye da dariya tana mai faɗin, Ku yi haƙuri masoyana, ban so na yi muku kishiya ba, sai dai kuma ni ma ban san lokacin da soyayyarsa ta hudan zuciya ba. Abu ɗaya kawai da na sani shine a mafarki na sansa kuma a mafarki nake ganin sa, amma sai dai ina da mugun ƙaunarsa, da haka kuma ina son ku so sa masoyana. Na muku alƙawarin ku ne na biyu a cikin zuciyar Gimbiya Hadiyal, daga ku babu ƙari. Ta faɗa tana mai ci gaba da shawagi da dariya a haka har ta koma bakin ruwan nan da ta taso. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami Hibba nake.